Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Amma kana da labarin Alhaji na Allah Ibi Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Wannan shagon, kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa kawai ka laluba Alhaji na Allah Ibi Investment. Insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasa ya sauya gabaki ɗaya, saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago, jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah Ibi Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah Ibi Investment. In Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata. Ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura, insha Allah. Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin, 8 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya kacal. Tunda ka sani, a ranar Lahadi da ta gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce kaɗai ƙungiya guda ɗaya tak a cikin jerin manyan ƙungiyoyi wanda ta murza leda ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Gashi kuma an musu sussukan wake ɗan wuri. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo ta ba su ruwa ƙwarai da gaske a wannan gara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, ko shakka babu. Celta Vigo ta bar Real Madrid har gida ƙwarai da gaske, ta shuka musu tsiya ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata, ta kuma yi musu damun farar samani. Za mu dubi wannan kara mu ga yadda ƙungiyar ta Real Madrid ta jirgi a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo a filin wasan ta na Santiago Bernabeu, har da kalaman mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shirinsu na tunkarar wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ka san wannan kalmar Manchester City ɗin ta fi tara ruwa a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ba ma wannan sakamakon karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo ba. Za dai mu dubi waɗannan bayanai duka a daidai wannan gabar kafin ainihin lokacin wasan ya zo. Amma fa a birnin Manchester a ranar Litinin ɗin nan ƙwarai da gaske akwai karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Wolves, ƙungiyar da ke ƙasan teburi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai a shirye-shiryen Manchester United na tunkarar ƙungiyar da take ƙasan teburi yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ko shakka babu, la'akari da bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai 'yan takaitattun bayanai da muke da shi a sansanin Barcelona, bayani kan maganar raunukar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Akwai takaitaccen bayani a cikin sansanin Arsenal, nan ma bayani kan maganar raunukar 'yan wasa insha Allahu. Akwai takaitattun bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea suma, musamman kan al'amarin Nicolas Jackson, ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya kafin mu karkare bayanai da muke ɗauke da su a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Manchester City, saboda shi ma Pep tuni ya shiga yin bayanai ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar su shirye-shiryenta na tunkarar wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ranar Laraba mai zuwa. Za mu dubi waɗannan bayanan, sai kuma mu karkare bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da wasu alƙalmar ƙididdiga da muke ɗauke da su kan al'amarin ɗan wasa Muhammad Salah, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool, wanda kamar da ka sani tabbas takun saƙa yanzu akwai ta tsakanin wannan ɗan wasa da ma ƙungiyar gabaki ɗaya. Duk za mu dubi waɗannan bayanan insha Allah mu warware su ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan gabar, amma bara mu faro daga inda Dukkan waɗannan bayanan suka, wato asalin bayanin da ya kawo wannan shafi a wannan lokaci, ko shakka babu, shine karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Celta Vigo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona irin wannan lokaci suke jira. Kwarai ku da gaske, shi yasa Hassan Kesan Dakata, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tare da Nura Waila daga baki ɗaya da baban gida Dida, duka suka turo sakonninsu suka ce kawai a ka bayani dalla dalla dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wannan kashi da suka sha, kuma yadda Barcelona take jan ragamar teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain a halin yanzu, tazarar maki nawa? Tazarar maki 4 tsakaninsu da Real Madrid. To za mu kawo muku bayanai, kar ku damu. Akwai saƙon Jami'u B Adam shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda tabbas ya ce a kuza a shari'a wa 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Bayan nan a samu mai horosu Arne Slot, shi ma a ware shi daban, shi a gefe, a yi masa tasa a shariyar, a kuma ba da haƙuri wa Muhammad Salah. Ba damuwa, mu za mu yi aikin mu, dole ne mu yi aikin mu 100% a wannan mataki, ko shakka babu. Amma dai a wannan mataki sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, a nan aikin zai fara ɗaukar alli ƙwarai da gaske, domin ganin cewar mun faro daga nan. Eh, daga nan za mu ɗauki alli mu shiga bayani. In kware kwa ka san bayanin akwai wanda ake yin ta a rubuce, akwai kuma inda ake yin ta a baki, domin Allah namu na baki ne ƙwarai da gaske. To, a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayan ƙarƙare karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo da aka doke ta da ci 2-0, magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid sun buga sowa a wannan filin wasan na nuna rashin goyon bayan su ƙarara a fili sakamakon abin da ya faru a cikin wannan wasa gabaki ɗaya. Ka san me? Wasan mamaki gabaki ɗaya ke bani har yanzu, saboda idan na kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta buga wannan karawa, na tuna abin da suka buga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, abin sai ya bani mamaki. Na ce Real Madrid ne fa wannan, ba wata ƙungiya ba. 'Yan wasan ba za su iya sake jiki su taka rawa a wasanni akai-akai ba kenan? Ko kuma menene abin da suke so su gwada mana a wannan mintin? Tsakani da Allah, ka san tun daga mintin farko akwai waɗanda suke ɗora alaman tambaya kan lissafin da shi mai horaswa Xabi Alonso ya zo da shi wannan kara. Tunda ka san ɓangaren tsaron baya a nan damuwar take, ya saka ɗan wasa Fran Garcia. Ni wake mun korafin Fran Garcia da ni ba Buhari Lawan ne yake korafin an sako Fran Garcia a wannan kara, mai zai sa ba za a saka Antonio Rudiger daga mintin farko ba? Nace masa a'a, Antonio Rudiger yanzu ya dawo daga rauni. Idan ka dubi raunuka a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yawa suke da shi. Raunuka sun yawa, don haka shi ma Rudiger ka sani tangaran ne, musamman a kwanakin baya bayan nan lallaba shi ake. Yanzu ana samun wata matsala yana iya fashewa kuma ya koma ɗakin jinya. To shi yasa ake lallaba shi, yasa aka ajiye shi a benci, a ba da dama wa shi Carreras da zai iya buga wannan gurbi da Fran Garcia wanda ya kwana biyu bai taka wasa ba, domin ɗan wasa Fran Garcia ya saka mai horarwa Xabi Alonso tunani a lokacin da zai fidda tawagarsa a wasan gaba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma kaga ƙarshe abin da ya masa yi, jan kati ya sa shi ya karɓa, ko in ce jan kati ya karɓa ya kai mai horarwa ce to ga sakamakon damar da ka bani. Wallahi na shi da kansa ne karɓi jan katin, na ga maka da ya tashi ya kalli ɗan wasan yana ga masa, me yasa zaka yi haka? Tsakace masa, me haka? Saboda Allah, me yasa zaka yi haka? Abin da yake ga ɗan wasa Fran Garcia kenan a wannan lokacin da ya karɓi wannan jan kati. To ka ji bayani dangane da magana da ake na korafin ɗan wasan ba, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan ka dube ta a halin yanzu, abin da zai baka mamaki shine wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba su da isasshen nagarta da zai sa su doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, wacce ƙungiyar da ta murza wasanni 11 da suka gabata gabaki ɗaya Real Madrid tana nasara a kansu wasanni 11 da suka gabata kenan. Madrid tana nasara a kansu kai tsaye a cikin waɗannan jerin wasannin duka. Ka san me? Da na kalli tawagar, musamman bayan wannan jan kati da aka bayar, musamman jan kati na farko da aka ba ɗan wasa Fran Garcia, abin da ya ɗaure min kashi ne ‘'yan wasan tuntuni suna da wannan kuzarin a jikinsu, suna da wannan ƙwarin gwiwa a jikinsu, ba sake jiki sun taka wasa ta hanyar da ya dace a cikin wannan kara ba. Ka gane lissafin ai. In ma muka ajiye maganar jan kati a gefe kenan fa gabaki ɗaya, Madrid ba su taka wani rawa na musamman a cikin wannan kara da zaka gani wanda zai ƙayatar da kai ya ja hankalinka ka ce tabbas wannan ƙungiya tana iya kai ga gaci a wannan kakan wasan ko kuma ta kai ga tudun mun tsira ba a wannan kakar wasan ko na minti guda. Kwarai ku da gaske, ƙungiyar da take saman teburi bayan wasanni 11 na farko yanzu haka tana mataki na biyu a teburi, kuma ta ba da dama wa Barcelona ta sha gabanta da maki ɗaya har guda huɗu a saman wannan teburi. Babu taka rawar gani akai-akai, ba taka wani wasa da zai ƙayatar da kai akai-akai, ba zara ƙwallo akai-akai. Tare gidan da suke yi da musamman farkon kakan wasa ta bana ya nuna cewar yanzu babu wannan. Wannan kana iya uzuri ka ce tabbas akwai raunukan 'yan wasa da dama a wannan ɓangaren, shi yasa ake samun matsala. Amma ɓangaren 'yan wasan gaba Wannan kara da Celta Vigo, Kylian Mbappe ya yi bacci, Vinicius Junior ya yi bacci, Jude Bellingham babu kanta ko na minti guda a cikin wannan kara, wanda duk sun gagara taka rawa a mintin da ƙungiyar su take buƙatar su taka rawa domin su ɗinke wannan tazara tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta mai Barcelona a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayan wannan jan kati, 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid sun taso. Magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid sun yi ƙoƙarin ba da kuzari wa tawagar ƙungiyar ta Real Madrid su taka rawa domin ganin cewa akalla ko ba su samu nasara a wannan kara ba, su warware wannan ƙwallo ɗaya da yake kan wuyansu. Magana ta gaskiya shine, idan ka kalli ƙwallo na farko da aka zara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kara, za ka ga 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Real Madrid ma gabaki ɗaya a wannan lokacin a radin Allah bacci suke. Daga gurin da aka saro ƙwallon, daga gurin da aka zara ƙwallon, duk sun makale suna kallon wai mai sunan shi Swedberg ne ko menene ya zara wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid cikin sauƙi. Magana ta gaskiya, yau abubuwa sun faru da dama a cikin wasan wanda idan ka gani kai kanka sai abin ya ɗaure ma kai. Kai ta tunani wai wannan tawaga su ne suka taka leda kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Wala na yi tsammanin biki za su zo su yi a wannan kara, saboda sun kwana biyu ba su taka wasa a gaban magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu ba. Ya kamata su nuna cewar bayanan da ake tena suna gwagwarmaya, ai dama ɗaya daga cikin abubuwan da yake taka rawar gani domin tallafa musu gwagwarmaya shine wato rashin taka wasanni a gida. Na ji mamaki da na kalli yanayin yadda abubuwa suka kasance gabaki ɗaya cikin wannan kara. Tawagar ƙungiyar da na kalla, na dubi ɗakin jinya 'yan wasa da Real Madrid take da su a ɗakin jinya, na ce to wai ma ta ina Alonso zai fito wasa in ba ta wannan hanyar ba? Tsakani da Allah dai, tsakani da Allah. Na yi tunani, ka san me, duk da na fahimci a wani lokaci ya kamata a ce yayi wasu wasu musamman a ɓangaren gaba. Wataƙila sako ɗan wasa, wato menene sunansa, Joan Garcia da wuri, ba Joan, 'yan Garcia Garcia na sun yawa. Joan Garcia da Fran Garcia da menene sunansa ɗaya ne, ni ma ko wane ne ɗayan Garcia ne kam? Ba na Real Madrid ɗan wasan gaban nan kan mana. Ba Fran Garcia ba, Fran Garcia ɗan wasan baya ne. Joan Garcia mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To, ɗayan na manta sunansa, ɗan wasan gaba ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Gashiyansa ɗan wasan gaba ko shakka babu wanda ya lashe takalmin zinari na zura ƙwallo a gasar cin kofin Club World Cup. To shi wannan kana iya cewa ya kamata a ce ya sako shi da wuri. Ya kamata a ce akalla ya ƙoƙarin jirkita ababe da wuri a cikin wannan kara, amma kuma a wani mataki zaka fahimci mai horson saboda gani yake musamman manya-manyan 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa duk an yi ittifaƙin cewa duk ɗan wasa in dai mai nagarta ne kuma gwarzo ne, ya taka rawa a wasanni kuma yana da wannan wato alama a kansa na cewa shi gwarzon ɗan wasa ne, yana iya baka abin da baka yi tsammani ba a lokacin da baka taɓa tsammani ba ko na minti guda. Shi yasa kana iya barin sa cikin filin wasa, shikenan sai ka gwada ka gani, ka gwada gani. Amma 'yan wasan duk ba abin da suka yi, wallahi ba wanda ya wani abin kirki ko na minti guda. 'Yan wasan su da kansu ya kamata idan suka je ɗakin canja kaya, kowa ya kalli kansa a madubi ya tambayi kansa, wai me na buga ne kan? Tsakani da Allah, wai me na buga ne kan? Wannan ba akan mai horo su ake ba, maganar gaskiya. 'Yan wasan ne kamata kowa ya zauna ya kalli kansa ɗaya bayan ɗaya, tambayi kansa me yayi a cikin wannan wasan. Duk da alƙalin wasa shi ma da nasa, amma ya kamata su tambayi kansu me suka yi a cikin wannan kara. Kasan akwai wani lokaci, lokacin da aka ba da katin gargaɗi wa mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, a wannan lokacin tabbas an samu matsala saboda ɗan wasa Alvaro Carreras an kwashe shi. Ya kamata ce an busa, amma tunda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ɗauki ƙwallon tana ƙoƙarin tafiya zar ƙwallo, ana iya bar mata. Alƙalin wasa ya ce a dawo, a dawo a zo a buga wannan laifin da aka yi wa Real Madrid aka dawo. Shi yasa Alonso ya fusata yake hayaniya, aka bashi wannan katin gargaɗi ko shakka babu. Mu yi magana kan alƙalin wasan mamu tukuna, mu tattauna a kansa. Eh, ƙwarai ku da gaske. Alƙalin wasan da ya alƙalanci wannan kara bar da jan kati guda biyu ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu. Kwarai kuwa, bayan jan kati da ya bayar guda biyu, a nan ne tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta karkare wannan kara da 'yan wasa mutum tara kacal a wannan wasan. Jan kati na farko, ɗan wasa Fran Garcia ya cancanci jan katinsa saboda laifi ya aikata guda biyu da aka ba shi katin gargaɗi guda biyu. Amma na Carreras shine abin da ban fahimta ba gaskiya. Na Carreras shine abu guda ɗaya da ban fahimta ba ko na minti guda. A ce a lokaci guda, a wuri ɗaya, magana guda ɗaya ka ba da katin gargaɗi guda biyu da jan kati, tsakani da Allah. Na farko ya ce wai ya ce masa ya buga ƙwallon a wurin ne bai buga yadda ya kamata ba. Dan wasan sai ya ce masa kai shirme ne. Shine kawai zo bashi katin gargaɗi na farko saboda rashin buga ƙwallon, ya ƙara masa katin gargaɗi saboda zagi, ya kuma bashi jan kati kawai ya ce masa na sallame ka, magana ya riga da ya ƙare. Haba, yau aka fara zagin alƙalin wasa ne saboda bai bar ɗan ƙwallo ya buga ƙwallo ta hanyar da ya dace ba. Ka san akwai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wanda sun iya ajiye bayani.
Kasan an zo irin wannan lokacin kowa iya ajiye bayaninsa. Sun binciko bayanan da Raphinha a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Barcelona, ina ga kakan wasan da ta gabata, ko Barcelona da Celta Vigo ne, wani wasa da ya fusata yana ta zage-zage, ba irin ashariyar da bai kuza alƙalan wasa ba, ko katin gargaɗi ba bashi ba a wannan wurin. Amma kaga wannan bayani guda ɗaya kawai an bashi jan kati, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Nace ba alƙalin wasa ɗaya ba ne to haka ne, amma dai ni ban taɓa gani saboda magana dan kai zagi ka ga alƙalin wasa kalaman da ba su yi masa daɗi ba, a baka jan kati, a baka katin gargaɗi na biyu bayan an baka na farko a wannan wurin, a kuma sallame ka gabaki ɗaya ba. Ban taɓa gani ba gaskiya, sai a wannan karan. Sosai ma kuwa, sai a wannan karan gaskiya. Kuma bayanan da ake ta yi musamman dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan wannan jan kati, ba fa waɗannan mutum biyu kaɗai aka ba jan katin ba. Ɗan wasa Endrick shi ma an danna mar saboda ransa ya ɓaci, ya fusata, ya ruge-rugen a shariyarsa, shi ma an danna masa katin, ya karɓi jan katinsa shi ma. Ɗan wasa Dani Carvajal bai ɓata lokaci ba wajen zuwa ya dangana domin ya ce wannan alƙalin wasa duk wannan rawan da ya taka a wannan karan, a ƙarshe idan an gama sai ya ji ganawa da manema labarai ya fashe da kuka. Kasan shine kuka lokacin da aka zo buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Super Cup, ko ce gasar cin kofin Copa del Rey tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, na cewar ba a kyauta mar ba. Eh, shi yayi wannan kukan. To shine yanzu Carvajal yake gaya masa ce to da irin wannan rawan da ka taka sai ka je kuma kai kuka idan an zo gana da manema labarai, tsakani da Allah dai. To alƙalin wasa dai abin da ya kawai shikenan, magana ya riga da ya kare. Amma kuma in ka duba tawagar Real Madrid ba, bayan wannan jan kati, kamar da na gaya maka, ba su yi wani abin kirki ba, magana ta domin Allah. Ba wani abu da suka yi, wallahi tallahi. Yau a ko ina ne ka je ka faɗa ka ce su ba su yi komai ba, kuma ba su yi ba. Raunukan 'yan wasa ya yi yawa a cikin sansanin wannan ƙungiya, musamman ɓangaren tsaron baya. Eder Militao ya tafi, kai lokacin da Eder Militao ya faɗi a wannan wurin, ni da kaina a jikina sai da na ji masa ba daɗi wallahi. Saboda na san wahalar da ya sha kan maganar raunuka daga sassa daban-daban a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wallahi sai da na ji mar ba daɗi, na ce kai Allah sarki Militao. Kuma an bayyana cewa tabbas wannan rauni nasa abin damuwa ne a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu haka. An bayyana cewa watakila dan wasa Eder Militao ba zai dawo ba sai bayan watanni 2, a cewar wasu rahotanni da suke fitowa a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. To bayan shi ga Dean Huijsen, ga Trent Alexander-Arnold, Dani Carvajal, David Alaba, dan wasa Ferland Mendy, ga Fran Garcia da shi da Alvaro Carreras duk da aka ba jan kati za su rasa wasanni gaba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Idan an dawo wasan gasar cin kofin La Liga a ƙarshen mako, Real Madrid za ta kasance da Antonio Rudiger ne kaɗai da shi da Raul Asensio a matsayin jerin 'yan wasan da za su iya buga ƙungiyar ɓangaren tsaron baya ta tsakiya su kaɗai. Ba san wa zai iya buga gurbin lamba 3 ba ma, billahi lazi. Ga wataƙila wadda dama ce ga wannan yaron da za a saka. Eh, ƙwarai da gaske, shi ma wani Martinez ɗin. Eh, shi mai sunansa ne ma Martinez ɗin Madrid ɗin nan ne kan mai gashin na yaron nan ne kan. Juan Martinez, a'a. Kai, Martinez ɗin sun yawa da Juan da waye, kowa Martinez sunansa, haba da Allah. To shine dai. To shi shine abin sai a hankali. Abin sai a hankali, na ga baka abubuwan dai babu sauƙi, kar karin yi irin na Ibrahim Dawakin Dakata. Ibrahim Dawakin Dakata ya je kallon ƙwallo da motarsa kawai tafi gida bar ta, daga maka tsabara ransa ya lalace. Wallahi tallahi abin sai hankali. Bari lawan ya zo ya gama korafin sa da ji wannan labarin kawai sai da je yana dariya. Yana ta bayani ƙwarai da gaske, yana bayyana cewa Ibrahim Dawakin Dakata ya bar motarsa a gidan kallo bayan ya fusata da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Xabi Alonso ya ce ko na minti guda alƙalin wasa bai ƙayatar da shi ba, ya taka mummunar rawa a cikin wannan kara, kuma bai ji daɗin yanayin yadda abubuwa suka kasance ba. Ka san me abin fa mai sauƙi ne a wannan wasan. Abin mai mugun sauƙi ne. Shi yasa nace maka ƴan ƙwallon su ma ya kamata su kalli kansa a wannan idan sun koma ɗakin canja kaya. Idan sun koma ɗakin canja kaya ba su kalli kansa a madubi. Saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo an yi ittifaƙin cewa a wannan kakan ɗaya daga cikin ɓangaren da suke tafka kurakurai shine idan aka danna su aka ƙoƙarin karɓan ƙwallo a nasu lokacin da suke fito da ƙwallo daga bayan nan. Madrid ba su danna kowa ban ga kai ba abin da Madrid suka daidai. Tare gidan bai yiwu ba, riƙe ƙwallo a tsakiyar filin bai yiwu ba, wani riƙe ƙwallo ne wanda ƙungiyar ƙwallon gabar Celta Vigo su suka bar su suka yi saboda sun san babu abin da za su iya musu, yasa suka ƙyale suka riƙe wannan ƙwallon ma suka buga ta gaba ki ɗaya. Babu wata muhimmiyar rawa da suka taka a wannan kara ko na minti guda. Shi yasa nace maka in ka zauna kai nazari ka ce wannan tawagar wacce muka gani a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta ta Athletic Club ita ce ta buga wannan wasan, zaka sha mamaki. Nace kar ku zama manyu, kar ku zama manyu, billahi azim kar ku zama manyu. Yawwa, in har za a yaba mai horaswa da abin da ya faru a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, dan haka dole ne a wannan karan a zauna su ma 'yan wasan a tambaye su, tunda an yaba musu ma a wancan lokacin, na shin menene abin da ya faru. Ba wani sauyi aka yi ba, salon da aka buga ɗin shi ne.
Yawwa, salon da aka buga din kusan shine kusan duk abu ɗaya ne. Canjin kawai shine Arda Güler da ya shigo da ɗan wasa Eduardo Camavinga baya nan, shine kaɗai abin da, amma duk ƴan ƙwallon su ne suka buga wancan, sai Antonio Rudiger da aka hutar da shi, wanda dama ya kamata ya huta sakamakon yanzu yake dawowa daga ɗakin jinya. Yawwa, ya kamata ya huta saboda yanzu yake dawowa. Bayan nan kuma sai menene? Tawagar ita ce kuma dama a karawa da ƙungiya irin Atletico, Celta Vigo, ka sani ba tare gida za ka yi da yawa ba, kamar da su ba Athletic Club din ba tare gida za ka yi da yawa ba. Wataƙila kyawar Trent Alexander-Arnold ma an yi shi a wannan karawar ƙwarai da gaske sosai ma kuwa, amma kuma Eder Militao, wannan dan wasa Federico Valverde ya buga tsakiyar filin kamar yadda ya buga a can. Dan wasa Raul Asensio shine cike wannan gurbi na lamba biyu a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yasa nake kowa idan ya je ɗakin canja kaya kalli kansa a madubi ya tambayi kansa me yasa zai taka rawa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club wannan wasan kuma ya gagara. Tsakani da Allah, haɓ irin su Celta Vigo, Celta Vigo sai ka sha wani wahala ne kafin ka duke su? Ba wani wahala ba. Bi su da gudu za su baka ƙwallo. Duk da Real Madrid ta fahimci wani lissafi da bugo ƙwallon nan da saura saura ɗarko ta a samu Mbappe ko Vinicius Junior. Kaga su ma an ba su guda biyu dama maki duk sun ɓarar. Kowa ya ɓarar da nasa, tsakani da Allah duk sun ɓarar da daman da suka samu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo, wanda nuna maka kai tsaye kamar na faɗa, Vinicius bacci, Kylian Mbappe bacci, dan wasa Jude Bellingham shi ma bacci. Bayan fasa masa baki da aka yi da ido ba wani abu da ya shi ma dan wasa Jude Bellingham a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo. To za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. An bayyana cewa karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana iya ba da gagarumin bayani kan makomar mai horaswa Xabi Alonso a Real Madrid. An tambayi Alonso shin ya ne kan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana iya sauya lissafi kan makomarka? Alonso ya bayyana cewa za su murza leda ne domin ɗaukar maki uku a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a bayanansa, inda ya bayyana cewa tabbas za su yi ƙoƙari ne na ganin cewa sun inganta rawar da suka taka daga wannan kara zuwa lokacin da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci mai horar da ita Xabi Alonso ya bayyana cewa ba su ji daɗin wannan rashin nasara ba ko na minti guda, inda ya bayyana cewa tabbas sun yi asarar dama ce mai kyau a cikin wannan wasa na ganin sun ɗinke tazara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato Barcelona. Raunin Eder Militao a cewar mai horaswan ya ba su matsala ƙwarai da gaske kuma ya ba su takaici a cewarsa, inda yake tabbas abu ne wanda zai kasance matsala ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a kwanaki masu zuwa. Ya bayyana cewa akwai sauran wasanni da dama a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa yanzu haka Real Madrid tana tafiya ne a mummunar mataki a daidai wannan lokaci, musamman a gasar cin kofin La Liga. Amma ya bayyana cewa tabbas za su yi ƙoƙari na ganin sun inganta ababe, duba da cewa a ganin sa Real Madrid tana tafiya akan matakin da ya dace duk da wannan gwagwarmaya da yake. Ka san fa maganar gaskiya shine duk salon mai horaswa, duk dabaran wasansa, ko menene abin da yake so yi, in dai dan wasa ba za su saka jiki su taka wasa da kuzari da ƙwarin gwiwa ta hanyar da ya dace ba, su nuna cewa suna so su yi ba, wallahi babu inda za a je. Wallahi na rantse maka babu inda za a je. Ko menene kake so ka, in dai ka rasa wannan, babu inda za a je ko na minti guda a sansanin kowace ƙungiya ce. Mu dangana karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da za su gwabza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san Wolves ɗin nan fa yanzu su gidan biki ne gaskiya, saboda duk wanda ya haɗu da su kamar Allah ya haɗa shi da rabonsa haka suke zuwa kawai a gasar ajin Premier. Amma ka san Manyu yau magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United su kansu a bayanan da na gani suna a shafukan sada zumunta ba su da ƙwarin gwiwa na cewa za su iya ma doke ƙungiyar ta Wolves. Gani suke do dama ce ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves na ganin cewar karo na farko a wannan kakan wasan ma ta samu nasara. Don Wolves yanzu haka bayan wasa 14 ba su da nasara, makin su guda biyu ne kacal daga kunnen doki guda biyu da suka yi, su ne a ƙasan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya a ƙoƙarin su na ganin sun karya tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Derby County na ɗibar maki mafi karanci a kakan wasa guda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kakar wasan da ake murza wasanni 38. Wasannin su bakwai da suka gabata duka an doke su a gasar Premier gaba ɗaya. Hasali ma yanzu sun buga mintuna 495 ba su zira ƙwallo a raga ba. Ana zancen awa 6 kenan Wolves bata zira ƙwallo ba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma ka san me? Irin wannan gwagwarmayan fa dama wani lokaci dare ɗaya Allah ke ka ƙarshen sa. Wallahi na ga maka dare ɗaya kawai sai kaga abubuwa sun zo ƙarshe, saboda dama ba za a taɓa tabbata ana tafiya irin haka ba. Kuma in kai la'akari da yadda Manu suke ba da dama wa jerin ƙungiyoyi suna zira musu ƙwallo a raga, kana iya cewa eh to akwai matsala gaskiya.
Eh, akwai matsala a cikin wannan kara, kuma za ka fahimci bayanan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United suke a wannan kakan wasan a tsakaninsu da wannan kara da suke shirin yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Duk da ba uzuri ba ne ba, wala ko ni in aka doke Man U a wannan wasan, ba ni da wani bayani da zan iya bayarwa domin kare Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Wallahi ba zai yi ba. Allah, ƙarya nake, wallahi ƙarya na ne. Tun 1 ga watan Afrilun 2025 nan, Manchester United ta murza wasanni 12 a wajen gida, amma an bayyana cewar ƙungiyar an zira mata ƙwallaye 24 a waɗannan jerin wasannin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce to ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth ce ƙungiyar da aka fi zira ƙwallo a wajen gida a wannan lokacin ƙwarai da gaske, daga ita sai Manchester United. Alhajin Allah, dama ne mai kyau ga Manchester United ta koma mataki na biyar a teburin gasar cin kofin Premier. Ya zama na cewar suna kankankan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wajen maki a wannan gasa. Maganar gaskiya shine Manchester United a kwanakin baya bayan nan sun inganta rawar da suke taka a wajen gida. Ka gane ai, saboda a maki 12 da ya kamata ce sun ɗiba a kwanakin baya bayan nan, Man U ta dage ta kukuta ta kwashi maki ɗaya ɗaya har guda takwas daga cikin waɗannan maki 12. Ka kuma ana aikin abubuwa sun inganta. Sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ƙwarai da gaske. Idan baka manta ba, ni sai na ne suka doke ma ƙarshe kafin Crystal Palace ne kam. Akwai nasarar da suka samu kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace duka Liverpool. Eh, ƙwarai da gaske sun doke Liverpool, sun kuma doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Kaga maki shida kenan. Sai suka kunna doki guda biyu, Nottingham Forest da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, wanda shine tabbatar da cewa Man U ta jajirce ta kuma kwashi maki 8 daga 12 a wasannin da suka fafata guda huɗu da suka gabata a gasar ajin Premier a wajen gida, kamar da bayanai suka tabbatar. Zan ƙara nanata wannan zancen ne, ko shakka babu. Man U ƙungiya ce wacce yanzu idan ka kalle ta zaka ƙungiyar ne da mai horaswa Ruben Amorim ya gina ƙungiyar da ba magana take na taka rawar gani akai-akai ba, zance take kawai na amfani da lokaci ɗan takaitacce ta jika muku aiki, shikenan magana ya riga da ya ƙare. In har kuma ba su yi amfani da lokaci ɗan takaitaccen da suka samu wajen jika abokan kara aiki ba kuma, shikenan. Wallahi haka suke, matsalar su kenan, haka suke. Karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace Selhurst Park, 45 na biyu zaka rantse ka ce ba su suka buga 45 na farko ba. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton da suka fi takarwa a wannan kakan wasan, in ka kalli wasan yadda ya kasance minti 70 ko minti 60 haka zuwa 65, zaka kalla daga wannan minti 75 ɗin zuwa ƙarshen wannan kara, zaka iya cewa kai, anya su ne kwa? Duk da a ƙarshe Bryan Mbeumo ya zira ƙwallo mai kyau ƙwarai da gaske, amma an tashi raba ƙwallon aika baki ɗaya. Zaka yi mamaki karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, ka kalli wannan wasan yadda ya kasance, kalli wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Kawai dai in ka kalli tawagar zaka ga wani lokaci kamar suna jin zazzaɓi, bacci suke ji ne, a ko menene matsalar su, Allah kaɗai san musu. Ba za su iya taka rawar gani akai akai a jere a jere a wasanni ba, na wani ɗan takaitaccen lokaci ne kawai, in sun samu abin da suka samu shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Ƙalubale ga Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Duk da Man U tana da ƙarin dama ƙwarai da gaske a tsakiyar fili, dan akwai Munati, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves na tsakiya, wanda tabbas rauni zai hana shi murza wannan wasa. Ga Joao Gomes da Man U take zuwarci, shi ma an dakatar da shi daga taka wannan wasa sakamakon katin gargaɗi guda biyar da ya karɓa. Man U dai maganan gaskiya shine a wannan karan na ga maka damar ta alinta. Omar Berrada, ko in ce Jason Wilcox, ɗaya daga cikin manya-manyan mahukunta a sansanin ƙungiyar ta Manchester United, bayan wasa da suka murza da Crystal Palace, ya ga magoya bayan ƙungiyar, ya ga musu cewar tare da manema labarai gabaki ɗaya na cewar su ɗore dan su akan mai horaswa Ruben Amorim, komai zai zo da sauƙi kamar yadda ya bayyana. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance kadi. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mutum, sakamakon cewar tabbas mun kammala karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Ƙungiyar Hansi Flick, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu haka a wannan kakan wasan ta zara ƙwallo 59 daga wasanni 21 da ta murza kacal a kakan wasa ta bana. Nace kaji mayu, wallahi tallahi mayu ne, saboda ta yaya za ka ci ƙwallo 59 a wasa 21, wanda hakan yana nufin aƙalla fa kowane wasa sai ka zara aƙalla ƙwallo biyu kenan. A ba kai ƙoƙari ba za ka ci ƙwallo biyu. Akwai wasannin da dama ka san dole an ɗora, amma in aka lissafa alƙalmar ƙididdiga, in aka saka shi a matakin kowane wasa, za ka ga cewar Barcelona aƙalla tana da ƙwallo biyu a cikin wasanni, la'akari da waɗannan lambobi da muke karɓa a cikin sansanin Barcelona. Har fiye da haka ma, in ƙwarai ko zai kaiwa biyu da ɗigo wani abu ma. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da yanzu an bayyana cewar mai horas da ita Hansi Flick ya huta da Rafinha a shirin su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Eintracht Frankfurt ne a gasar cin kofin zakaru, inda aka bayyana cewa Ya bashi wannan hutu ne saboda akwai tarin gajiya akan kafafuwansa sakamakon yanzu ya dawo daga jinya. Don haka ba a so a ɗura mara kayan aiki tashi guda a jikinsa, shi yasa aka bar shi huta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. Haka zalika shi ma Alejandro Balde da mai horaswan ya sauya shi a wannan kara, an bayyana cewa lissafi ne mai kyau duk a shirye-shiryen na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, don so ke duka 'yan wasan guda biyu su kasance a shirye domin tunkarar wannan kara su kuma jik aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Shine abin da mai horaswa Hansi Flick ke buƙata. Nace to Rufa'i dai kai ma ka sani ko ba a hutar da shi ba ma aiki ne ya ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Ko sun cika Camp Nou ko ba su cika ba, sun san wahalar da za su sha. Za su ji jiki ba ma ɓata lokaci ƙwarai da gaske. Gashi kuma ɗan wasa Dani Olmo, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu ana nan ana nazari ne kan al'amuransa gabaki ɗaya, saboda an bayyana cewa idan har ya kuskura aka yi mar tiyata a wannan kafaɗan nasa, to ta tabbata cewa zai rasa watanni 4 gaba a wannan kakan wasan, wanda hakan yana nufin zai rasa sauran kakan wasa ta bana kenan gabaki ɗaya, zai kuma rasa gasar cin kofin duniya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa Barcelona ba ta so ta yi wannan kasada ko na minti guda, amma kuma tana tsara tana duba bakin gatari kan al'amarin wannan ɗan wasa wato Dani Olmo. A cikin rahotanni an bayyana cewa yanzu abin da Barcelona ta mai da hankali akai shine dan wasan ya dawo a daidai lokacin da ake ƙoƙarin shiga lokaci mafi muhimmanci a kakan wasa ta bana, inda aka bayyana cewa ba sa so a ɗauki kasada na ganin cewa an samu wata koma ba akan wannan rauni gabaki ɗaya, saboda wannan lokaci da ake ƙoƙarin tunkara lokaci ne mai matuƙar muhimmanci ga kakan wasan kowace ƙungiya, kuma Barcelona tana so Olmo ya dawo domin ya tallafa mata a wannan lokaci mai muhimmanci kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to ku yi masa irin abin da aka yi Bellingham mana, ku shiryo masa wata jaka kawai ya lankaya da ya dinga lankaya ta kan kafaɗar yana ƙwallo. A to shi ma Bellingham da jakarsa yake ƙwallo, ɗaɗɗaura kafaɗan ai shikenan. In ɗaure ta kawai zaka yi ka haɗa da hannunka. Wato ba wani shege kawai ka zo ka buga ƙwallon ka shikenan, musamman ma yanzu da ya kan ganiyarsa. Ba maganan ya tsaya na ta wani nazari ko a tsaya haka, ku ɗaura masa da Allah da Annabi ya zo ya ƙwallo, shine abin da ya dace. Ga shi ma ɗan wasa Frenkie de Jong a tsakiyar fili, bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ya gamsar da mai horaswa Hansi Flick bayan dawowarsa fagen daga, amma kuma ya dawo ne a daidai lokacin da Barcelona ta murza wasannin ta guda biyu wanda ta fi taka rawa a wannan kakan wasan ba tare da shi ba a cewar bayanai. Na haka Felix ya yi tunani kenan, nace Allah sarki Frankie, Frankie ka ballo rikici kenan, wallahi tallahi yana cikin rikici. To bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a ƙasar Ingila, birnin London, an bayyana cewa Kai Havertz ɗan wasa ne wanda Mikel Arteta yana matuƙar son sa. Kuma ana ganin cewa daga zarar ɗan wasa Kai Havertz ya murmure yana dawowa, ba wani zance da ya wuce ya zama na cewa shine ɗan wasan da zai dinga taka wasa a gurbin lamba 9 a cikin sassanin wannan ƙungiya. Saboda bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasan yana shirin dawowa kafin bikin Kirsimeti a cikin rahotanni. Kuma ana ganin cewa dawowarsa shikenan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin za ta ji daɗi 100%, kuma shine abin da zai sa ya zama lamba 9 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kai tsaye. Nace to Gyökeres ɗin ba. To yanzu ya za a yi da Mikel Merino? To shikenan. Bayanin ku ne da ya fito daga cikin sansanin ƙungiyar ku, magana ta riga da ta ƙare. Gashi ma Nicolas Jackson a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, bayanai suka ce Chelsea bayanai sun tabbatar da cewa zai yi wuya bayan ta ɗauke shi akan yarjejeniyar dindindin, saboda yana gwagwarmayar samun mintunan taka wasa yanzu haka. Bayan nan gashi yana shirin dangana ƙasarsa ta Senegal domin tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka, wanda wannan yana nufin ba zai samu isasshen lokaci domin ya taka wasa a wannan ƙungiya ba, kuma shine abin da dama a yarjejeniyar da aka yi zai sa shi ya zauna a sansanin ƙungiyar ta bayan idan har ya taka wasanni da dama. An bayyana cewa dai Chelsea ita ma baya cikin lissafin ta ko na minti guda a cewar watanni. To za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shi ma a nasa ɓangaren ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ba maganar sauye-sauye da dama karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce lokacin da ya sauye-sauye karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, manema labarai su suka binne shi. Ya ce an kar shi baki ɗaya, an saka wuka an sassare shi, don haka babu maganar sauye-sauye a cewar mai horaswa. Ya bayyana cewa filin wasa na Santiago Bernabeu ba wuri ba ne mai sauƙin zuwa ko na minti guda, kuma ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ɗin, ko in ce ta Manchester City afwan, ta yi asarar damar ta mai kyau kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a gasar cikin kofin zakaru. Nace to ai shikenan, tunda ka sani ma magana ya riga da ya ƙare. A to tunda ka sani me magana ya riga da ya ƙare. Pep ya tabbatar da cewa ɗan wasa John Stones na ƙungiyar ta Manchester City Ya samu rauni a cewar bayanai daga bakin mai horaswan, inda ya tabbatar da cewa har yanzu ba su da wata masaniya kan kwanaki nawa zai yana jinya, kamar yadda kalaman Pep Guardiola suka tabbatar. Yace Allah sarki Stones, ya zama Eder Militao shi ba. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, idan muka gargare, bayanai sun tabbatar da cewa alƙalmar ƙididdiga, ko kuma ce yanzu bayanan da tukuna sun tabbatar da cewa har yanzu Arne Slot yana da cikakkiyar goyon baya daga hannun mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ce ba wanda yake nazari na ganin cewa an kore shi har zuwa yanzu, ba wanda yake nazari na ganin cewa an tattara masa kayansa an ce ka tafi mun sallame ka, ba wannan zancen. To kaji Jamil bi Adam wanda kake so a zaga ya ce babu wannan zance na maganar sallama ma gaba ki na nan. Amma bari ka ji wannan alƙalmar ƙididdigan da suka fito. Alƙalmar ƙididdigan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, a duk lokacin da Arne Slot ƙungiyarsa take taka wasa tun da ya karɓi aiki, duk wasannin da Muhammad Salah ya zira ƙwallo sun samu nasara a cikin su gabaki ɗaya kashi 75. A lokacin da bai zira ƙwallo ba kuma sun samu nasara ne a kashi 44 kacal na wannan wasan. A lokacin da kuma ya zama da cewa ya buga wasa bai zira ƙwallo ba, bai bayar tallafin zira ƙwallo ba, nasararsu ta kasance matakin kashi 31.6. To yanzu tsakani da Allah, waye mai gaskiya, waye mara gaskiya a nan gurin? Maganar gaskiya yanzu, waye mai gaskiya, waye mara gaskiya a nan? Ka gane, ni kamar da nake faɗa ba, ban yadda saboda an maka wani abu ka fita ka zagi ƙungiyarka waɗanda kake musu aiki har suke biyan ka maƙudan kuɗaɗe fan 400,000 ba. A'a, amma tsakani da Allah an yi wa Salah adalci fi sabilillahi? Ka ji fa irin waɗannan lambobin da suke fitowa. Yanzu an bayyana cewa zai yi wuya ma ya bi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zuwa birnin Milan domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Wataƙila ma ba zai murzali da akarawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ba. Duk ba zai taka waɗannan saboda waɗannan kalaman nasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to yanzu ka ai shikenan, abin da ya faru ya riga da ya faru dai, magana ya riga da ya ƙare. Amma abu guda ɗaya shine Salah ba zai taɓa fitowa maka jawabi ba idan ba wai an kai shi bango ba ne. Salah shi yake magana ma. Ban kakar da ta gabata ma bayanin da ya yi, saboda yana magana ne saboda ya ja hankalin Liverpool ta bashi sabon contract dan yana son zama a wannan birni gabaki ɗaya. Matarsa da yaransa hankalinsa a kwance ke. Shi yasa. To yanzu ka ai shikenan. In kun tsaya kuna yaudaran kanku ana maganar Salah shine matsala, zai tafi ai za a ci gaba da cin ku, ba shikenan ba, magana ya riga da ya ƙare. A to zai tafi sai a ci gaba da warware muku aiki, shi ne bayanin kawai. Kai a daidai wannan lokaci ga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai anjima.